Jaruman Kannywood guda uku sun dawo Kwankwasiyya bayan fitarsu. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, Abba Mustapha, ya bayyana cewa jarumi Daddy Hikima da Habu Taɓule da kuma Ali Jita sun dawo Kwankwasiyya bayan fitarsu daga ɗariƙar ta Kwankwasiyya a baya, inda suka koma gidan Barau Jibrin Maliya. Dai a wannan lokacin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ƙara karɓar jaruman, inda ya sauya musu hula zuwa ja. Cikin 'yan kwanakin nan dai an ta ganin jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma mawaƙa suna fita zuwa gidan Barau Jibrin Maliya, inda wasu suke ganin wannan a matsayin wani koma baya ga ɗariƙar ta Kwankwasiyya, wasu kuma suna ganin cewa mawaƙan da kuma jaruman suna tafiya ne domin neman na sawa a bakin salati. Daga dai waɗanda suka fita a baya-bayan nan akwai jarumi Mustapha na Baraska, akwai kuma mawaƙi Abubakar Sani, wanda a da ya bayyana cewa ya ma yi ritaya daga dukkan wata harkar siyasa, sai ga can kuma a gidan Barau Jibrin Maliya, inda ya bayyana cewa ya koma gidan Barau Jibrin Maliya da taka siyasar tasa. Dama dai tun a can baya an ga fitar Ali Jita, inda shi ma ya je aka canza masa hula daga ja zuwa baka. Shi ma kansa Habu Taɓule ya fita, inda aka nuno Barau ɗin ya bashi wata mota. Sai dai a wannan lokacin gabaki ɗaya jaruman sun dawo wajen Abba Gida Gida, inda ya sauya musu hula daga baka zuwa ja. Kuma sun dawo ne ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano.